Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai manci ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 28. Dr. Umar ta furta hakan hankalinta tashi saboda ta san har da shi yaranta suke so. Da ta ce, "Kin san shi ne?" Saurin girgiza kai Momi ta yi tana saita natsuwar ta haɗi da murmushin yaƙi ta ce, "Wannan abu ya yi kyau, Allah ya sanya alkhairi, amin." Dad ya furta kafin ya ci gaba da faɗin, "Nan da 2 weeks ne auren, na faɗa musu ba sai sun yi lefe da sauran abubuwan da ba sai sun yi lefe da sauran abubuwa ba, sadaki ma kaɗai ya isa." Duk da Momi ta yi farin ciki da haka, amma cewa take, "Haba Alhaji, ana aure ne ba lefe?" Dad ya yatsa na fuskar sai ce, "Wannan shine babban hukuncinta saboda abun kunyar da take neman jawo mana. Ba don Allah ya turo shi ba ma ƙauye zan kai ta. Ƙauyen ya fi dacewa da ita." Mom ta faɗi hakan a ranta, amma a fili ko cewa ta yi, "Bari na zo, ina zuwa." Ta faɗi hakan tana miƙewa da sauri don duk hankalinta a tashe yake kada a je yaranta su rasa Dr. Umar ɗin. Tashi Dad ya yi shi ma ya wuce ɗakinsa saboda ƙarasa shiri, yana faɗa mata ta sanarwa da Amiran. To kawai, Momin ta ce tana ci gaba da tafiya ba tare da ta waiwayo shi ba. Sa'an ta Shafa na bacci, kowace ta ware kafa tana sheƙa bacci, suka ji an daka musu duka a cinya. A firgice suka miƙe suna bin Mom da kallo. Lokacin Mira tana can kicin tana aikin nata na wanke-wanke. Mom na zama gefen gadon ta ce, "Kuna nan ashe, me za a yi muku tsakiyar da ba ruwa?" Walo ido suka yi suna gyara zaman su. Anti Jamila ta ce, "Me kike nufi, Momi?" Momi ta ce, Ina wannan mutumin da kuke bani labari?" Anti Shafa ta ce, "Wa kenan? Kin san mutanen da yawa." Tsaki Momi ta yi ta ce, "Dr. Umar." Kalanta suka yi da mamaki har suna haɗa baki wajen furta, "Me ya faru?" Mom cikin damuwa ta ce, "Ɗazun nan magabatansa suka zo nema masa auren Amira. Ni wallahi yarinyar nan ta cuce ni, ban san wane irin kafi uwarta ta mata kafin ta mutu ba." Jin dariyarsu ta yi sama-sama, hakan ya sa ta dube su sosai ta ce, "Kai, anya a cikin hayyacinku kuke kuwa? Kun san akan wa nake magana?" Dariya sosai suka sake barkewa da ita. Da ƙyar Anti Shafan ta ce, "Wallahi ke dai Mom kina da rikicewa." Mom ta ce, "Idan na rikice saboda wa na yi?" Anti Shafa ta ce, "Wai duk akan Dr. Umar kike wannan damuwar?" Mom na duban su da mamaki sosai ta ce, "Ko ba shi bane ba kuka ce kuna so na school ɗinku?" Anti Jamila ce ta amshe zancen da faɗin, "Wallahi kin ba mu dariya, sannan wannan abin da ya zo mana a daidai, dama muna ta neman solution ɗin da zai sa a daina ganin wanzuwar Amira a gidan nan." Kan Mom ya kulle ƙwarai, don haka ta ce, "Ku fahimtar da ni, ban gane me kuke nufi ba." Anti Shafa ta ce, "Dr. Umar dai ɗan kyau, yana da kyau, masha Allah, amma fa babu kyan aljihu." Ta ƙarasa magana tana dariya. Mom ta zaro idanu ta ce, "Kamar ya?" Anti Shafa na daidaita dariyarta ta ce, "Dr. Umar ba kowa ba ne." Nan ta kwashe komai abin da Sagir ya sanar da su jiya da ya ta faɗa mata, kai har da ƙari ma a kai. Sosai Mom ta riƙe cikinta saboda dariya, don tunda Anti Shafan ta fara maganar dariyar ta kubce mata. Nan suka haɗu su uku suna dariya kafin ta ce, "Ku ce Allah ya taimake mu." Anti Jamila ta ce, "Ƙwarai kuwa, domin an yi walƙiya kowa ya gane asalinsa." Mom ta ce, "Aikin banza, ni na ɗauka ma yadda kuke labarin sa wani shege ne, ashe saurayi ba kwabo ne." Anti Shafa ce, "Ke dai kya faɗa Mom, banda iya yi ma da kaifin ƙwaƙwalwa babu komai." Mom ta ce, "To za a ci kyau ne? Ai sai yanzu na ji daɗin abin da Dad ya yanke." Anti Jamila ta ce, "Me ya ce?" Mom ta ce, "Ya sanar masu banda lefe, sadaki kawai idan ta je can iyaye mata." Habawa tuni suka tuntsire da dariya har da tafawa, faɗi suke, "Lallai za mu yarda ƙwallon mangwaro mu huta da kuda." Nan dai suka ci gaba da shewar su haɗi da tattauna yadda bikin zai kasance. Lokacin da Mira ta shigo ɗakin har sun gama kitsa abin da za su yi, don haka tana shiga ta turus bakin ƙofa saboda ganin Mom da ta yi sun baje kan gado. "Shigo mana," ta ji Mom ɗin ta furta tana yar dariya. Take ƙirjin Mira ya buga da ƙarfi, ta san wannan dariyar da take gani akan fuskokinsu ba alkhairi ba ne.
Ba yadda ta iya, haka ta isa cikin ɗakin, ta wuce toilet dan wanka ta za ta yi. Ta kama handle ɗin ƙofar kenan ta ji mom ta kira ta. Juyowa ta yi a sanyaye don duk a tsorace take da makircin su. Mom ta ce, "Zo nan." Matsawa ta yi gaban su kafin ta zauna ƙasa haɗi da dukar da kanta. Kallon juna suka yi, suka saki dariya ƙasa ƙasa kafin mom ta sake cewa, "Amira." Kanta na duke ta ce, "Na'am." Mom ta ce, "Sako Dad ɗinki ya bani, ya ce na faɗa miki." Amiru ta girgiza kai, ƙirjinta na ci gaba da bugawa. Mom ta ce, "Ba wani abu bane ba, ɗazun nan aka zo neman auren ki kuma Alhaji ya amince, dan nan da sati 2 za a ɗaura miki auren." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Mira ta furta hankali tashe, tana ɗago kanta, hawaye na zirara a kumatunta ta ce, "Dan Allah ba dan ni ba, ku roƙar mini Dad ya fasa auren da ni. Wallahi karatu na nake so na yi, na fi son sa akan komai." Mom ta daka mata tsawa, faɗi take, "Da Allah rufe mana baki, kina son karatun kika tsaya bin maza case har kotu?" Sun koyar da kai Mira ta tana share zafafan hawayen da ke sintiri akan fuskarta. Mom na ci gaba da faɗin, "Dama Hausawa na cewa shege sai shege, shi ya sanya Allah ya haɗa kugu ɗaya da wannan ɗan iskan Dr. Umar ɗin. Ya san abin da kuka shuka, shi ya sanya ya turo neman aurenki. Wa ya sani ma cikin sani a jikinki, shi ya sanya yake so ku rufe zancen kar a gane." Tunda mom ta ambaci Dr. Umar, Mira take murmushi. Ba a taɓa yi mata faɗa cikin maganganunta tsinci maganar da ta faranta mata rai ba irin ta ambaton Dr. Umar, kuma wai zai aure ta. Gefen ɗan kwalinta ta ja tana share hawayenta yayin da na farin ciki suka ci gaba da wanzuwa akan kumatunta. Duk babatin faɗan da momi take yi bata fahimta ba. Hankalinta ya fi karkata ga inda ta ji Dr. Umar ɗin da kansa ya turo a nema masa aurenta. San ba su fahimci kukan daɗi take ba yanzu, shi ya sanya suka ci gaba da zuga mom ɗin suna aibanta su. Ita dai Mira kanta ne a ƙasa, ba ta so ta ɗago su fahimci ta ji daɗi. Ta san muddin suka gane ta yi farin ciki da hakan, lalle babu tantama suna iya wargaza zancen auren ya bi iska, don ta san wannan abin da suke ba don Allah ba ne ba. Kuma a yanda ta san sa'an Shafan na son sa, ta ga ba su damu ba, ta san cewa tabbas saboda kurar da aka yi masa ne shi ya sanya suka guje shi. Ita kuwa ko a dokar daji suke rayuwa za ta zauna da shi, za kuma ta rayu da shi. "Tashi ki ba mu waje, kin ishe mu da kukan munafinci, sai jan zuciya kike." Mom ce ta furta hakan cikin tsawa sosai. Simi simi Mira ta tashi ta juya musu baya kafin ta wuce toilet. Tana shiga ta ji suna mata dariya, a nan ta juyo suna faɗin, "Nan da sati 2 dai mun rabu da alaƙaƙai." Suka furta hakan tare da miƙewa don sauka ƙasa su ma su yi breakfast ɗin. Mira da ke toilet cikin mamaki ta ce, "2 weeks kenan, bikin ba zai ja lokaci ba. Oh my God." Ta furta hakan tana mai warware gashin kanta da baya samun kulawa, haka ya gangaro har kan kwankwasanta. Nan ta haɗa ruwan kumfa a bahon wankansu. Yau a cikin farin ciki take yi, wannan babbar rana ce a gare ta. Nan ta tsunduma cikin bahon tana lumshe idanunta. Ko da Saratu ta koma gida, hankalinta a mugun tashe yake, sai Safa da Marwa take yi, ta kasa natsuwa. Abin sai cin ta a rai yake, ta rasa wanda za ta yi wa zancen ta ji daɗi. Malam Sale kuwa yana hankalce da ita amma bai ɗaga kai ya kalle ta ba. An jima Saratu ta yi tsaki ta tashi, har ta rasa me ya kamata ma ta yi. Ji ta yi wayar ta na ringing. Ɗaukowa ce ba tare da ta fahimci me ma kiranta ba. Ta kara a kunnen ta, faɗi take, "Alo." Daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Kina magana da Dr. Amina." Zaro ido Saratin ta tana dafe goshinta, ita shaf ta mamance da lamarin yarinyar ma. Dr. Amina ta katse mata tunaninta da faɗin, "Ko kin manta ne?" Girgiza kai Saratu ta yi kamar tana gabanta, ta ce, "A'a, ban manta ki ba." Dr. Amina ta ce, "Na ji shiru kan maganar mu na ranar nan, ko ba ki samu nasara a kansa ba ne?" Saratu ta ce, "Haba, wallahi na shafa'a ne, amma ina mai tabbatar miki dole ya aure ki." Murmushi Dr. Amina ce ta ce, "Tuntuni nake jiran wannan albishir ɗin amma shiru." Saratu ta ce, "Karki damu, a yau ɗin nan zan sanar masa da zancen cikin umarni na." Amina ta ce, "Matukar kika samu nasara a kansa ya amince, ni kuma ki biyo ni bashin 10,000." Washe baki sosai Saratin ta ce, "Ai babu matsala ma, ki sa wannan a ranki kamar an yi an gama." Cikin jin daɗi Dr. Amina ta ce, "Shikenan, sai na ji daga gare ki." A nan suka katse wayar. Dr. Amina ce ta bi wayar ta da kallo.
Tana murmushi Bilkisu ƙawarta da ke gefenta ta ce, "Na ji kamar ba a dace ba ko?" Amina ta ce, "Ƙyale matar nan, ta cika sanyi. Ashe duk lokacin nan da na bata ta manta ma da zancen." Bilkisu ta ce, "Kina ganin ba za mu bazama ba kamar yadda na baki shawara tun farko?" Girgiza kai Dr. Amina ta ce, "Haba, kamar mu ɗin ba mata ba ne? Ai nake gaya miki, babu boka babu malam, sai tsantsar makirci na." Bilkisu ta sa dariya ta ce, "Kai Amina, baki da mutunci." Dr. Amina ce ta ce, "Bari kawai, idan kin ga ina sumi-sumi kamar mutum ne arziki, to a gaban Dr. Umar ne. To amma da na lura duk wannan abubuwan da nake bana gabansa, shi ya sanya na zaɓi na fito masa gar da gar." Bilkisu ta ce, "Kuma da aka ya dace uwarsa makwaɗaiciya ce." Dr. Amina ta ce, "Shi sanya nake da tabbacin samunsa, ai saboda amfanin da zan yi da ita." Nan suka sa dariyarsu suna tafawa. A can ɓangaren Saratu kuwa, tana gama waya da Dr. Amina ta ji sallamar Dr. Umar ɗin ya shigo gidan. Juyowa ta tana amsa masa yayin da Abba ke masa murmushi. Dan murmushin yayi ya isa gaban Abba ya zauna. Saratu na zama kan kujerar tsugunnu tana bin Dr. Umar ɗin da kallo. Haushi ne ya kama ta yadda ta ga yanayin komai cikin natsuwa. Ga ɗanta can rashin natsuwa. Dr. Umar kuwa zaman da ya yi tunanin yadda zai faɗa wa Saratu zancen auren yake, don bai san me za ta ce ba. Amma dai haka ya dake kawai ya tashi daga gaban Abba ya fara takawa inda take. Daidai lokacin Saratu ta so kiransa kan zancen auren Dr. Amina ɗin, ta ga ya nufo ta, hakan ya sa ta yi shiru. Zama ya yi yana dubanta kai tsaye ya ce, "Umma, aure zan yi, har ma an tambayo mini. A taƙaice dai nan da sati 2 za a ɗaura auren." Zabura Saratu ce ta ce, "Maru, yaushe duk kuka shirya wannan munafincin kai da uban naka ba ku sanar da ni ba?" Umar ya sunkuyar da kai ya ce, "Ki haƙuri, abin ne ya zo cikin gaggawa, shi ya sanya ban samu damar sanar miki ba." Cikin faɗa-faɗa Saratu ta ce, "To ban yarda ba, ban lamunta ba, saboda ban ba da yawuna ba." Ɗagowa Dr. Umar ɗin ya ƙare mata kallo sosai ya ce, "Duk saboda me?" Ya yi magana a taƙaice na tsare ta da ido. Ji ta yi tsoro ya ɗan kama ta saboda fuskarsa a haɗe ya yi magana, shi ya sanya ta sha jinin jikinta. Amma a fili ta ce, "Saboda na yi maka mata." Da mugun mamaki Dr. Umar ɗaya ce, "Mata kuma?" Saratin ta ce, "Ƙwarai, na zaɓar maka wacce nake so ka aura, don haka tun wuri ka je ka tuje wannan auren da waccan da na zaɓar maka za a yi." Sosai Dr. Umar yake bin Saratu da kallo yana tunanin kamar shi za a yi wa mata. Yayin da can ɓangaren Abba yana ji kamar ya tashi ya sharara wa Saratu mari saboda yadda take sa ɗan mutane cikin takura da matsi. Katse shirin Dr. Umar cikin danne ɓacin ransa ya ce, "Ki yi haƙuri Umma, ban taɓa saɓa miki ba, amma akan wannan auren ba zan fasa shi ba tunda na ƙudurta hakan a raina." Ya faɗi hakan ɓacin ran da yake dannewa yana bayyana a hankali kan fuskarsa. Saratu ta ce, "To lalle kuwa za ka haɗa mata biyu a rana ɗaya, don babu makawa sai ka aure ta." Dr. Umar bai san lokacin da ya ce, "Wai wace ce wannan matar da kike ta magana a kai ne ba, Umma?" Ya furta hakan cikin ƙara jiransa a mugun ɓace. To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.